Waɗanda suke a yanar gizo da kuma a cikin ikkilisiya a yau. Muna muku maraba da zuwa wannan lokaci mai albarka na sujadan Lahadi. Ni ce naku Janet Yusuf daga NDTV News sashin Hausa. A cikin labarunmu na yau za ku ji cewa a yau da yamma da ƙarfe 5 daidai akwai zumuncin angowi. Kar ku bar wannan dama ta wuce ku, ku gayyaci dangi, abokai da makwabta. Ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 5 daidai za a gudanar da sujadar tsakiyar mako kamar yadda muka saba. Muna ƙarfafa ku da ku gayyaci abokai domin samun cikakken fahimta da karfafan bangaskiya. Ana kira ga ma'auratan ikkilisiya domin zumuncin masu aure da za a gudanar a ranar 29 ga wannan watan, ranar Asabar da yamma ƙarfe 5 daidai. Mu fito banda latti. Ana kira ga waɗanda suke jin Allah yana magana da su wajen gani a maye haifuwansu ta wajen baptisma. Ƙofa na nan a buɗe domin karɓan horaswa, a tutube Pastor Mrs. Ajijir Amadiko, wato Mama Pastor. Kada ka takaita ibadanka da zuwa sujaida ranar Lahadi kaɗai, akwai kungiyoyinmu da yawa suna nan a shirye domin su karɓe ku. Bayan sujaida, za ka iya ziyartar teburin osha ko magana da wakilan kungiyoyi domin cikakken bayani. Da wannan ne nake kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun labarunmu da dimi-diminsu. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da TikTok @NDBCVIHausa. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. A wannan shekara ta 2026 ina tabaici ga Allah. Jama'ar Almasihu, da wannan nake cewa mu idar da sujada lafiya.